إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna ranar Litinin, 28 ga watan Jumada Athani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidaita 31 ga watan ɗaya miladiya ta Annabi Isa shekara 2022. A cikin karatun littafin Hukumatun Minar Tarikh, wanda satin da ya gabata mun tsaya akan asbabul fitna, sabbuban da suka haifar da fitina a cikin wannan addini namu na Musulunci, wanda aka samu rarrabuwar aƙidu wanda suke kaiwa ko suke bayuwa zuwa a Musulunci, a samu a aƙida a cewa na ya kafurta kuma shi yana da'awar Musulunci, alhali kuma a rubuce malamai sun ce wannan ya kafurta. To wannan fitintunu sun faru ne kamar yadda muka faro bayani tun wajen ƙarshen halifanci na Sayyidina Usman Ibn Affan, wanda ya faru a shekara ta 34 bayan hijira, a ƙarshe-ƙarshen halifancinsa. Malam ya kawo sababi na farko, wanda shine a cikin sabbuba mafi mahimmanci ko kuma wanda ke shugaba a cikin dukkanin abubuwan da suka haifar da fitinu a cikin addini, shine sababin musulunta wani da mutum da yake cewa shi ya musulunta kuma ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa, shine wanda ake cewa Abdullahi ibn Saba. Wanda shi wannan Abdullahi ibn Saba shine shugaba a dukkanin sababan da aka samu na fitina. To sai dai wasu daga cikin malamai mutaakhiruna suna wato ainihin musa samuwarsa, cewa wai ba a yi wani mutum Abdullahi ibn Saba ba, yayin da kuma duk malaman da suka gabata daga wayanda suka rayu da shi zuwa wanda suka zo a bayansa sun tabbatar an yi shi. To sai dai yawancin wayanda suka fara musa wannan shaksiya mutane ne sanannu da aƙidinsu. Shi ne muka fara da mutum ɗaya daga ciki, shi ne Ɗaha Hussein. Ko mun faɗi Ɗaha Hussein a wancan satin, wanda muka ce yana cikin mutanen da suke da aƙida ta musa komai har sai dalili ya tabbatar musu, ko ma'ana sai sun yadda da abu a cikin dalilan da aka gamsar da su. Su ne wanda ake cewa ashakka kiyo, mutane masu shakka a cikin al'amuran rayuwarsu gaba ɗaya, hatta addini. Muka ce to shi wannan dama hanyarsa ce wacce ya saba da ita, wato musu abin da yake yaƙiniyat, shi ne yana musu abin da aka yadda da shi, wanda har muka kawo misali akan Musa cewa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun sake gina Ka'aba, ya ce bai yadda ba. Aka gaya masa cewa Ƙur'ani ne ya faɗa, yake cewa lil Ƙur'ani an yi haddisa an hada, ma'ana Ƙur'ani zai iya faɗa, walakin la yalzamu annahu waqa'a, amma kuma ba dole ba ne ya tabbata. Kenan kaga Qur'ani ma yana da shakka a kansa. Wanda yake da wannan aqida dai ya musa cewa ba a yi wani mutum Abdullahi ibn Saba ba, to ba laifi. Wannan dama shi sa malai ce kan sara ala dariqati shakki fi kulli shay. Wannan dama harkarsa ce, hanyarsa ce, kokonto akan abin da yake tabbatacce. To sai mutum na biyu, shi wannan mun ji hanyar da ya bi ya musa samuwa Abdullahi ibn Saba.
To idan har ya masa sabuwa Abdullahi ibn Saba zai zama babu shi, to kenan ayar da take cikin Qur'ani da Allah subhanahu wataala yake cewa wato wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To kenan sai ya tabbata kenan abin da yake faɗa gaskiya ne, bayan Qur'ani ya ce an yi kaza ya musa, to haka hanyarsa take. To sai mu tafi na biyu wanda ake cewa al-Askari, Murtaza al-Askari. An ga gurin ko a shafi na 85. Malaki cewa amma hadal askari, to amma shi kuma wannan mutum da ake cewa Murtaza al-Askari, shi ma muhawala ya yi ƙoƙari an yi labisa alal nasi, shi ma ya yi talbisi. Ya ake cewa talbisi shine ka ɓoye gaskiya a lokacin da ta bayyana, ka kawo wani abu da za ka kawo wasu wasi don ka ɓoye gaskiya wa mutane, shine satur alal nasi, ko kuma khalalahu wa ja'alahu wato khafiyan, sai ka sanya shi mutum ka ɓoye abin da yake na gaskiya don ya zamanto mutane kai la ya ariful haƙiƙa, kasu san gaskiya. Shine fahawala an yulabbisa alal nasi, shi ma ya yi ƙoƙari ya lulluɓe wa mutane, wato ya lulluɓe a bisa mutane gaskiya cewa akwai Abdullahi ibn Saba. In za'ama, lokacin da shi ma yake rayawa cewa wai yayi amfani da cewa anna dariqatahu ilmiya, wai yayi amfani da hanyar ilimi ta nan ya tabbatar da cewa babu Abdullahi Saba ibn Saba. Me yayi? Wa annahu jama'a al-ahaditha, saboda ya tattara hadisan da suka yi magana akan Abdullahi ibn Saba war ruwayat, da ruwayoyin da aka rawaito, allati wannan da zakarat ibn Saba'in wa thabatat indahu annahu min dariqi Sayyid bin Umar. Yace ya tattara wai hanyoyin da ruwayoyin suka zo, kuma ya ambata cewa ruwayoyin nan da suka ambaci Abdullahi ibn Saba, shi a wurinsa ta tabbata ne cewa duka hanyoyin sun zo ne min dariqi Sayyid bin Umar. A Sayyid bin Umar a wajen malaman hadisi da'ifi ne, ko a ce kazzabun ne, mutum ne wanda yake da rauni, ba a karɓar maganganunsa. To ko idan haka ne, duk ruwayoyin da suke magana akan Abdullahi ibn Saba ko kuma littattafan tarihi, to shi ya ce wa ya tattara hanyoyi kamar yadda muke yi kuma a ilimi. Malaman sunna suna yin wani abu, shine a tarihi idan ya samu suka ga sahabbai, sukan bi su ga ta hanyar waye. Idan suka ga ta hanyar wanda ake cewa Lut ibn Yahya ne, to automatically suna cewa wannan magana ƙarya ce, musamman idan ba a samu ta hanyar ba da shi wannan maganar ta zo, musamman abin da ya shafi taɓa martaba ta sahabban manzon Allah, saboda an tabbatar da cewa shi ne dama makareci ne. Mun tabbatar da cewa an samu malaman da suka yi tsaya suka yi aiki a cikin littafin Ɗabari, tarihin Ɗabari, sai da suka ciro ruwayoyi sama da guda 500 na Lutu bin Yahaya, wanda dukkansu suna cikin littafin Ɗabari, kuma musulmai suna aiki da su, aka shigar da su. Alhali kuma shi yana cikin mutanen da suke ƙari a cikin kissa ko rage saboda gillinsa da sabon manzon Allah, kuma an gano a maganganunsa yana faɗa abu wanda ba a yi ba. To kaga kana da hujja idan mutum ya zo ya baka labari na sahabi, musamman da ya ci mutuncin sahabi, sai aka ce a ina ka gani, sai ya ce littafin Ɗabari. Sai ka ce ruwayar waye, sai ya ce ruwaya ce ta Lut ibn Yahya Abu Mikhnaf. Ka samu ka ce ƙarya ne. Me yasa? Saboda ruwayar Abu Mikhnaf ce. To a wajen malaman sunnan ma ba su yarda da shi wannan Saif ibn Umar at-Tamimi, ba su yarda da shi ba. To shine shi kuma wannan wanda yake so ya ce babu Abdullahi ibn Saba, shi Murtaza al-Askari wanda dan Shi'a ne, shi yake so ya wa ɗan sunna ilzami, an gane, ya ce to ai duk ruwayar da ta ce akwai wani mutum da aka yi wai shi Abdullahi ibn Saba, ruwayoyin sun zo ta hanyar wani mutum ne da ake cewa Saif bin Umar, kuma a wurin ku ku yarda da Saif bin Umar ba. Kaga ya mana ilzami. To shine shi ma sai ya bi wannan hanya.
Yake cewa kuma gashi wa Saifu kadzabu, gashi kuma an tabbatar da Saifu bin Umar makaryaci ne. Fala wujuda idan, dan haka babu samuwa kenan tawa li Ibn Saba, ta Ibn Saba, inda ya tabbata abin nan da ya faɗa, to cewa gaba ɗaya labarin Abdullahi ibn Saba ya zo ne ta hanyar Saifu bin Umar kuma kazzabun ne, to kenan ba a yi Abdullahi ibn Saba ba. Inda ya tabbata haka ne, to ai ya kafa hujja kenan, mu ma mun yarda. Sai dai kash, malai cewa haza batilun min wujuhin, wannan ba daidai ba ne ta fuskoki da yawa da za mu nuna. Na farko dai, kafin mu shiga, ya zo ba ta hanyar Sai bin Umar ba, shi kenan ba. Akwai ruwayar da ta tabbatar da akwai Abdullahi ibn Saba da yawa, banda malaman sunna har malaman Shi'a sun yadda an yi wani mutum da ake cewa Abdullahi ne ibn Saba. Gashi ma yanzu za mu faɗa. Shi ne fuska ta farko. Malai ce ja'a inda bin Asakir, ya zo a cikin littafin Ibn Asakir, Tarihu Dimashq, yake ce min ɗariki Ammar Duhuni, akwai wani Ammar Duhuni, kaga ba ta hanyar Sayyid bin Umar ba. Shi kuma Ammar Duhuni ya yi ruwayarsa an Abin Tufail, daga Abin Tufail, wa min ɗariki Shu'ba, daga hanya ta Shu'ba, an Salamata, daga Salama, an Zaid bin Wahab, daga Zaid bin Wahab. Zakara Ibn Saba, ya ambaci wani mutum da aka yi shi Ibn Saba, lamma ji bihi ila Ali, yana ba da labarin sanda aka zo da shi wajen Sayyidina Ali, wa laysa min dariqi Sayyid bin Umar, ba kuma ta hanyar Sayyid bin Umar ba. Ka koma littafin da ake kira Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, mujallaji na 6, shafi na 229, a tarjamar da ya ta Abdullahi ibn Saba, za ka gan shi ya zo ta hanyar wannan bawan Allah wanda kuma ba Sai ibn Umar ba ne, kamar yadda muka faɗa, wato ya zo ta hanyar Ammaru Duhuni. To kaga wannan hanyar da Murtaza al-Askari ya bi yake so ya ce babu Abdullahi ibn Saba, ƙololo hujjarsa hanyar labarin shi da ya tattara ya ce ta zo ta wajen Saif bin Umar. To idan aka samu kuma ba ta wajen Saif bin Umar ba kenan, yanzu kaga maganarsa ta rushe kenan da yake. Sai hanya ta biyu, sabata kathirun min mu'arriki a Shi'a, sannan kuma da yawa daga cikin masu malaman tarihin Shi'a ma, wa jami'i maqalatihim, da masu tattara maganganun Shi'a, wa muhaddithihim, da masu harwaya hadisansu, sun tabbatar da hadhihi shakhsiya, ita wannan shakhsiya ta Abdullahi ibn Saba, sun yadda an yi shi fi kutubihim, a cikin littattafansu. Malai na farko, fa haza Nobakti, akwai wani mutum da ake cewa Nobakti, malami ne babba a cikin malaman Shi'a, ya kawo fi kitabi, a cikin littafinsa Firaqu Shi'a, ya kawo firka a cikin Shi'a. Shi'a ma tana da firq daban-daban. Ba da an zakara a qawal Ibn Saba, bayan ya kawo maganganun Abdullahi ibn Saba, shi Nobakti a cikin littafinsa, kala sai ke cewa wa hazihi firqatu tusamma saba'iyya. Ita firkar a cikin Shi'a ma akwai firka ne sunan Abdullahi ibn Saba. Wace iri ce sunanta? Saba'iyya, Shi'a saba'iyya, masu allantar da Sayyidina Ali, wayannan yan saba'iyya. To da haka ce babu Abdullahi ibn Saba, wannan kama kara. Shi da kansa Lokaci yake cewa wayannan ashabu Abdullahi ibn Saba su ne wanda ake cewa mutanen Abdullahi ibn Saba. Muka koma littafin Safiyar Shi'a, shafi na 22. Wa qad tufiya Nobakti, shi Nobakti ya rasu fil qarn thalis al-hijri, tun a karni na uku ba. Kaga ya fi shekara 1000 da mutuwa. Sai haka dan wannan ɗan shekara 100 ko 200 da mutuwa yanzu da su wannan Ibn Hussein din duk gaba ɗaya ba su fi shekara 100 da wani abu da yinsu ba, suka zo suka ce babu abu, to an riga su. Saboda a tarihi ana mutunta wanda ya fi kusa da zamani sama da wanda ya nisa. Wanda ya fi kusa da zamani in zai ba da labari a tarihi, an fi girmama tarihi sama da wanda ya yi nisa da zamani. An fahimta ko? Sannan bayan Nobakti ma, malai ce rawal Kishiyu fi kitabi, akwai wani Kishi wanda yake da littafi shi ma Rijalu Shi'a, wanda shi ma ya shi Ya kawo ruwaya an Abi Ja'far alaihi salam, kamar yadda ya faɗa, ya ce an Abdullahi ibn Saba, cewa akwai Abdullahi ibn Saba kana yadda'i an-nubuwa. Shi Abdullahi ibn Saba ƙarshe ma sai da da'awa annabta, wa yaz'umu, kuma yana riyawa, anna amiral mu'minina alaihi salam huwa Allah, kuma yana cewa Sayyidina Ali Allah ne. Wannan shi ma littafinsa Rijal Kishi, shafi na 90 da wato a bakwai takwas. Ga wannan shi ne maimakon shi Al'askari, Murtaza Al'askari ya ilzami, to yanzu shi ake wa ilzami. Na farko, daga hanyar sunna an faɗi littafin Ibn Asakir, Tarihu Dimashqa, an tabbatar da ruwaya wacce ba ta hanyar wato a Saif bin Umar ba, da ta tabbatar da me an yi wani mutum da ake cewa Abdullahi ibn Saba. Yanzu kuma gashi a littattafan Shi'a ma duka malaman su gashi nan suna tabbatarwa an yi mutum mai Abdullahi ibn Saba. Warawa riwayatin ukhra, shi dai Kishi ya rawaito ruwaya wata an Ja'far Sadiq, daga Ja'far Sadiq alaihi salam, fi zikri Ibn Saba, a cikin ambata Ibn Saba yake cewa hatta zakara akthara min khamsi riwayatin, sai da ya ambaci sama da ruwaya guda biyar a cikin littafinsa. Sannan bayan shi wannan Kishi akwai As-Saduq fi kitabi, shi ba akwai As-Saduq wanda ake cewa As-Saduq cikin malaman shi a fi kitabi Man La Yahdhiru al-Faqih, shi ma ya kawo magana Abdullahi ibn Saba. In ka koma ruwaya mai lamba ta 955. Sannan Al-Majlisi, shi ma a Dusi da suke cewa Shekhu Ta'ifa, shi ma ya kawo a cikin littafinsa Rijalul Dusi, wato mujalladi da ɗaya, shafin farko ma ya fara magana da in ka koma littafin da shi ya fara magana akan Abdullahi ibn Saba. Sannan akwai Al-Majlisi wanda suke cewa Baƙirul Ulumil A'immati inda jimala ya ce a wurin su ma wato wani bahari ne, wani kogo ne, wani zaza ne, wani fili ne na ilimi a gurinsu na shugabannin iliminsu ba. To shi ma ya kawo a cikin littafinsa Bihar Anwar, wanda ya fi mujalladi wajen 100 da wani abu. Littafin nan mujalladi 100 da wani abu ne in bambanta. A gani ya ce ya kawo shi a cikin mujalladi na wato a cikin mujalladi na ɗari biyu da nawa ne, 210, sannan kuma shafi na 51. Littafin yana da girma gaskiya, yana da su ne shi ne ƙarshen littafin su Biharin Anwar. Sannan akwai Annuri Annabarsi, shi ma ya kawo cikin littafinsa Mustadrakal Wasa'il, wanda ya ambata a mujalladi na 129, sannan kuma shafi na 18 a ciki. Wannan shi ne abin da ya tabbata. Wa gairun kasirun, da yawan su masu sun kawo. Taraktuhum li adam al-iqala, malai ce zan bar wannan saboda kan na tsawaita. Wa amma Ahlus sunnati, amma su Ahlus sunna, fa kullu man arraha, duk mutumin da ya tarihin magabatan wannan zamanin, ma'ana hazil hiqba, wannan yankin lokacin, zakar Ibn Saba, zai ambaci Ibn Saba wa atharahu fiha, da kuma irin rawar da ya taka a wannan zamanin. Ala annahu lam yunkir wujud Ibn Saba, a bisa cewa ba su taɓa Musa akwai mutum da aka Ibn Saba ba, su malaman sunna na farko. Illa mutaakhiruna, sai dai malaman sunna na ƙarshe, min kuttabi Shi'a, ko kuma mutaakhirun daga littafan Shi'a, wa tabi'ahum alaihim kuttabu sunna, kuma masu da'awar sunna, masu rubutun sunna, su ma suka bi su a baya. Allazina jahaluna ma yarmi ilayhi Shi'a, wanda su sun jahilci mai Shi'a suke nufi fi inkarihim li hadhihi shakhsiyya, me yasa wato suke inkarin wannan Shi'a. Duk dan Shi'a baya so a ce an yi Abdullahi ibn Saba, musamman da wannan zamanin, saboda karara in ka ɗauki tarihin Abdullahi ibn Saba shi zai taimaka maka ga gane asalin addinin Shi'a, saboda ya samu ne bayan wato Annabi ya bar duniya, kuma sannan an gama halifancin Sayyidina Abubakar, an gama na Umar lafiya, an shiga na Usmanu ma an yi shekara 10 lafiya. Sai a ƙarshe sai suka kunno Jita-jita da ƙarerai suka dinga yaɗawa, ba sa jin tsoron Allah, saboda a lokacin musulunci ya yi ƙarfin da ba a iya yin gaba da gaba da shi. Shine sai a komai masa irin yaƙin nan na gazul fikiri, mutum ya zo ya ce ya musulunta kuma ya dinga yaɗa ɓanna. To wannan hanyar suka bi, kuma da rashin irin hanyoyin sadarwa. To waye asasa wannan abin da malamai suka binkita kuma abu ya fito fili a lokacin ya bayyana, shine Abdullahi ibn Saba, shine wanda ya asasa wannan abu. Allah ya samu dace. To shine malam ke cewa ɗan sunnar da suka bi mutaakhiruna na Shi'a wanda suka fara rubutu irin su na Hausa, irin su Murtaza al-Askari, wanda duk sun zo ne a ƙarni na biyu haka da ya wuce, a ƙarni na 13 haka ma, wasu ma na 14. An yi magana, ana maganar malaman da suka yi rubutu tun ƙarni na uku, kaga sai da aka shekara 1000 da wani abu da rubuce-rubuce, sannan wani yanzu ya ce wai babu. To wannan babu, ba za a yarda da shi. Su goma malaman sanar da suka biye musu ba san me suke nufi ba. Malam cewa Abdullahi ibn Saba, shi Abdullahi ibn Saba huwa yamaniyun, mutumin Yaman, yahudiyun, ba Yahudi ne, azhar al-islam, ya bayyana musulunci, su manta jihar tashayyi'a, sannan kuma sai ya karkata wajen tashayyi, ma'ana nuna goyon baya li Aliyi, ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ka san asalin shi a ta faro ta haka ne, sai mutum ya ce yana ƙaunar Sayyidina Ali ne fiye da ragowar sahabbai, ko kuma yana ganin Sayyidina Ali ya fi ragowar sahabbai falala. To ta nan ne ake fara. Wa huwa allazi tunsabu ilayhi firqatu sab'iyya, shi Abdullahi ibn Saba shine wanda ake jingina a firqa, ma'ana rabe-raben addinin nan da manzo Allah ya ba da labari cewa fasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa, cha Yahudu sun rabu 72 a ɗaya, Nasara sun rabu 72, to wannan al'umma ma za ta rabu 73, kuma dukkan su wuta za su tafi, ɗaya ce kawai akan gaskiya. A wata ruwa ya ka tambaye suwa, ya ce yadda kuka ga muna addini ne da sahabbai yanzu, ma'ana mislama ana alaihi al-yawma wa ashabi. Saboda ka shi sa kaga ana ta ƙoƙarin bin sanadi da abin da aka ce addini ne, to a danganta shi ga zuwa musulman farko. To yanzu ita wannan shi an ci ya zo ne bayan duk sahabbai an gama zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gama na Sayyidina Abubakar babu shi'a, an gama na Sayyidina Umar ba a taɓa cewa wai ga wani ɗan shi'a a zamanin Sayyidina Umar ba, babu shi, ba a taɓa yi ba. Sannan ba a yi ba a zamanin Sayyidina Usman har ya shekara 10, sai a ƙarshen mulkinsa sannan sai aka samu wasu wai su suna cewa ai su sun gano ma Sayyidina Ali ne ya kamata ya zama khalifan manzon Allah. To kaga wannan ta zama firka kenan. Duk rabuwar da aka yi a baya, su duk suna ganin sahabbai sun ha'inci manzon Allah. To kaga yamma dai ka zaɓi maganar su ko ka zaɓi ta wanda suka zaɓi abin nan da manzon Allah, suka zauna da manzon Allah. To shi sa ake kiranta firka. Duk wanda aka ce ka firka ku ta fita daga cikin tsari, magana ake ta kashi wani abu daban kuma ba musulunci ba. Ina ji a fahimci wannan. Ba mazhaba aka ce ba, ya ce maka mazhaba suna yin wayo su ce ai ga mazhaba. A'a, mazhaba daban, wannan makaranta ce ta fahimtar addini, ba akan aqida ba ne. Ba wata mazhaba da bata yarda sai na Abubakar ba, ba wata mazhaba da bata sai da sai na Umar ba, ko ta ce sahabbai sun yi kuskure. A'a, mazhaba da kaji ana magana fahimta ce, wani yana da fahimta iri kaza a wani nassi da ya zo daga gurin sahabban da ba su faɗi fahimtarsu ba, ko kuma wani ya ɗauki fahimtar wani da wani, to shi da ake samun bambanci, ba aƙida ba, ba abin da ake ƙudurcewa ba. Yau su Saba'iya an kira ta Saba'iya saboda shi Abdullahi ibn Saba. Allazina qalu, ga daga cikin manyan aqidunsu su ne masu cewa bi uluhiyyati Ali, sun ce wai Sayyidina Ali Allah ne. Wa hum allazina ja'u li Ali bin Abi Talib, su ne aka zo da su gurin Sayyidina Ali. Fa qalu lahu, sai suka ce da shi, ko kuma ja'u li Ali, suka zo wajen Sayyidina Ali da kansu. Fa qalu lahu, sai suka ce da shi anta huwa, suka ringa cewa huwa huwa. Kaga wannan aqidar ta masu yin wani abu, masu nasu masu yan wadatul wujud ɗin nan na wannan zamanin namu. Akwai wasu masu aqidar faira, ana yin maganar masu cewa huwa huwa, ai za ga ana koya yara huwa huwa. To asalin wannan abin da ake nufi kenan. Dama hadara ce kala-kala suka tsara ta. Akwai wacce za ka samu akwai lahutu ko akwai hahutu ko akwai nasutu.
To ita hahutun ita ce wannan. Ta farko ita ce a lahutu, shine wanda mutum zai fara kiran sunan Allah ɗin kawai yana cewa Allah, Allah ɗin, Allah, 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 Allah. To Allah yake neman kusanci da shi. To kuma yana cewa huwa, huwa, huwa. To in yi ce huwa ɗin nan ya shiga cikin wani, wato wata halara wanda ko kai ya gani zai riƙa cewa huwa, huwa. Kai baya ganin kawai Allah yake gani, ka zama Allah ke huwa, huwa. To daga nan kuma sai wada ana, ana. To shi ma ya zama Allah kenan. Dama matakai ne guda uku. To su suka fara zuwa da wannan aƙida, su kalli wani ɗan adam, Abdullahi bin Saba ne, kuma aƙida ce ta Yahudanci. Dama a cikin addinin Yahudanci tuntuni sun allantar da Uzairu, ko ba haka ba? Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah. To aƙida su ce dama. Qalu, sai da ya tambaye sai ya ce wa man huwa, waye huwa? Qalu, suka ce anta Allah, ai kai Allah ne. Fa amara maulahu, sai ya umarci bararren bawansa, sunansa Kambara, bi an yahfira hufratan, ya ce a haka ya rami, wa yush'ila fiha nara, a kunna wuta a ciki. Wa qala, ga abin da Sayyidina Ali ke ba da ake hakaituwa daga cikin abubuwan da ya faɗa, wanda ka koma cikin littafin Sahih Bukhari akwai wannan a sharhin da shi Ibn Hajar yayi. In ka koma kitabu Istitabatul Murtaddina, littafin da ya magana a cikin Bukhari wanda yake magana babu akan tubantar da wanda suka yi ridda, babu hukumar murtaddi, babu da ke magana akan hukuncin wanda ya ridda, wal murtadda, da wacce ta yi ridda mace, wasu ta bata yau da kuma neman su tuba. Hadisi mai lamba ta 6922. Malai ce tafsirin kissa, ko kuma kissar za ka gani an yi bayani mai dogo. Zakar al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafiz ya ambace ta, radiyallahu rahimahullah, fi sharhi, a cikin sharhin sa li hadha hadis, wa qala rawaina fil juz' salis min hadis Abi Tahir al-Mukhlis wa sanaduhu hasan, cewa ya kawo wannan a nan aka ɗauko asalin wannan kisan. Kana so koma ga abin da Sayyidina Ali ke faɗa a kissar da take mahallin shahid, kawai za mu faɗa mu wuce. Malam ya ce sai na Ali ke cewa lamma ra'aytu al-amra amran munkaran ajjattu nari wa da'awtu Qambara. Yace lamma ra'aytu al-amra, ya ce lokacin da na ga al'amarin, amran, al'amari ne, munkar, abin ki, sanda na ga abin ya zama ya kai la hawla wala quwwata. Da abin da aka fara yadawa, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Abubakar falala, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Umar falala, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Usman, duk ya fi sahabbai. Haka aka fara yadawa. Sai ya fara ɗauko sai ya musu bulala. Duk wanda ya masa ƙarya, ya masa kazafi, ya ce ya fi Sayyidina Abubakar, sai an maka bulala, sai an fiffiona maka bulala. Kuma daga nan suka fara wuce gona da iri, suna faɗan falalarsa har suka kai suna cewa ma shi ai Allah ne ma shi. To da ya ga abin shi ne ya gace abin ya kai mutukar munkar, ya ce to ajjattu nari, sai na kunna wutata, wada'autu Kambara, sai na kirawo Kambaru, na ce duk wanda aka samu labari an kamo shi yana cewa ni Allah ne, a wurga shi a cikin wannan wutar. Shi ne musu azaba da wuta. To wannan azabar da ya yi shi ne aka samu wasu daga cikin sahabbai irin su Abdullahi dan Abbas suka ba shi shawara, suka ce sun ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innan nara la yu'adhibu biha illa Allah, cewa wuta ba a yi mata azaba da ita sai Allah. To daga nan shine idena yin azaba da wuta. Amma dai wannan asarin an samu shi cewa ya fara musu saboda ganin abun, kuma ma ikon Allah abin da ya faru da ya bata bata ne, ko da ya musu azaba ba daina suka ko ma suka ringa cewa ma wasu wanda suka sha suka ce ai yanzu ma suka yadda shine Allah, domin dama ba mai yin azaba da wuta sai Allah, kuma shi gashi nan ya yi azaba. In za ka bata, in mutum ya bata, man yahdillahu ko fa huwa al-muhtad, ko ba haka ba? Wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Allah ka shiryar da mu. To wannan shine abin da ya faru da yake sake tabbatar ma. Sannan malam ya ce wa qala man lam yarji an hadha al-qawl, Sayyidina Ali ringa cewa duk wanda bai daina wannan magana ba, a haraqatu.
Irina ya kona da yawa minhum daga cikinsu, wa farra minhum, da yawa da cikinsu suka gudu, man farra, wanda ya gudu. Wa minhum, daga cikin wanda suka gudu, Abdullahi ibn Saba, a cikin akwai Abdullahi ibn Saba. Wakila, wata ruwaya suka ce innahu qutila, an kashe shi. Wal ilmu dai inda Allah tabaraka wa ta'ala. An samu sabanin malaman tarihi kan ce an kashe shi aka shi ma a kona shi ko guduwa yi. Wa azhara ibn Saba, ibn Saba ya bayyana al-aqaid, aqidu al-yahudiyya, na yahudanci, kamar misali kal qawl bir raj'ati. Akwai maganar cewa a aqidar shi'a wanda har yanzu ta game shi an ce akwai aqidan an mutu ana da ai mun sa aqidar raja'a ko wato babu ita a musulunci, amma akwai a shi'anci, kuma suna da ayoyi da yawa da suke kafa hujja da su. Suna kafa hujja da alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim ko wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Wasu da suka fito suna tsoron mutuwa, ai makaranta ba mu labari ko cewa wasu sun fito suna tsoron mutuwa a cikin annabawan da aka yi baya, kuma saboda annoba da ake yi a garin suka fito za su gudu. Saboda haka gudun mutuwa suka kuma suka je Allah ya kashe su. Bayan ya kashe su a hanya, shi ne aka ce ba a san ana annoba mutum ya fita daga gari. Wannan shari'a ta tabbatar. Annabi sallallahu alaihi ya hana, ba a so ka fita ka gudu, kuma ana yi ba a so kai ka ce mai tawakkali ne ka shiga, sai kowa ya tsaya inda yake. To su tun a wancan lokacin suka mutu don kasu mutu. Shi ne Allah ya ce hum ulufun, su dubbai ne. Malaman tafsiri suka yi ta cewa sun kai 4,000, haka ne kowa ya tabbata sai ce sun fi haka, ulufun ne dubbai. Saboda haka suka mutu, suka mutu. Kuma wani annabin ya zo wucewa da su ya gansu, ya ga mutuwar da yawa, ya dinga roƙon Allah duk sai da ya dawo da su. Shi ne Alƙur'ani ba mu wannan labarin, sun ma a hayahu, Allah ya ba su ba mu labari. To ba wannan ba ma, wa iz qultum ya Musa ko lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatuhum as-sa'iqatu, ko ba haka ba, wa antum tanzuru, ta kama suka mutu. Summa ba'asnakum, insha Allah ya musu gori, sannan muka tashe ku min ba'd mautikum. An kashe wasu ne an tashe su a zamanin Annabi Musa ba, da addu'a Annabi Musa mu'jiza sa, haka ne. To akwai dai da yawa ayoyi, kai fa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. Duk da wannan aya ta ƙarshe, Abdullahi da Abbas ya ce wannan mutuwa bin da aka lissafa ba wai ana nufin mutuwa ce aka yi ta so biyu ba, duk duniya mutuwa ɗaya ce. A yanzu shine abin da muke kai na aƙida wanda musulmai suka yarda da shi, kuma manzon Allah ya tabbatar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayan nan da Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa haramu ala qaryatin ko ahlaknaha annahum la yarji'un, haramun ne akan alƙarya duk da aka kashe kuma a ce ta dawo. Abin da ya tabbatar ma da wannan, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ya ga Jabir bin Abdullah, ya gan shi a himmace irin da kaga mutum kan busy busy. Yace a'a, ya na ganka busy haka himma? Ce wallahi Rasulullah, ka san mahaifina an kashe shi, ka manta, a yaƙin Uhud, kuma ya mutu ya bar min yara marayu kuma da dada bashi, shi sa nake ta struggle akan wannan. Yaro ne bai girma ba sosai, matashi, saboda haka yake ganin an nauyi ya hau kansa, bai shirya ba, saboda haka neman yadda za a yi settling. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gurin baka labari, kana son baka labari akan mahaifin nan naka? Ya ce yana so. Ya ce to ai Allah sai da ya tashi mahaifinka ya tambaye shi, ya ce kowane mutum da kake kallo Allah yana magana da shi ta bayan hijabi, to haka Allah ya tashi mahaifinka ya magana da shi ta bayan hijabi. Aka tambaye shi menene burinsa, ya ce shi burinsa shi ne a dare shi mutuwa a sake kashe shi a filin yaƙi. Ya ce shi ne burinsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa to ai sai Allah ya gaya masa cewa wato haramun ne wannan ayar cewa annahum ilaiha la yarji'un, ba wanda zai mutu ya dawo. Haka ne? Saboda ka duk wani ya ga aqida cewa wani ya mutu ya dawo ba ta musulunci bace wannan, Mu san ta ba. Ko da ko an ba da kissoshi, domin akwai kissoshin da ake bawa a littattafan Alkur'ani na annabawan baya wanda wani abu ya taɓa faruwa. To in ma dai zama a babin mu'jiza, kamar wani abin da ya faru, kaga mu'jiza ce cewa wani annabi ya tada matacce. Annabi Isa ma ai yayi wannan, ya tada matattu. To sai wannan kai kiyasi akan cewa mutum ya mutu zai dawo? Ai ba kiyasi akan mu'jiza. Haka na addu'a wa'annan annabawan na cewa an tashi wasu, to mu'jiza ce ta annabawa suka roki Allah. Amma menene asali? Duk wanda ya mutu baya dawo. To su sai suka dawo, shi sai kawo aqida saboda yana so ƴan Shi'a suna so su ba ku wani ciwon kai. Ciwon kai shine yanzu ka zo ka ce musu wane ne halifan manzon Allah na farko, sai su ce sai na Ali. A waye na biyu? Sai na Al-Hasan. Waye na uku? Sai na Al-Hussein. Waye na huɗu? Sai su ta lissafa ma irin su wane ne, Jafaru Sadiq ne na shida ne ina ga yake zuwa, irin su Zayyad, irin Sajjad, ko ba haka ba, Zainal Abidin da shauransu, su ta lissafa sai ka ce to ai duk wa'annan duk su ba suka mulka. Shi kuma za su riƙe cewa la yazalu hadhihi al-umma ko hadhihi ad-din zahiran ma wallahu isna ashara khalifa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbata a wajen sunna addini ba zai kushe ba a cikin ƙarfi mutukar an samu mutum 12 za su wani wakilce shi. Su kuma duk 12 da suke lissafawa ɗaya ne taɓa mulkar al'umma musulmi, shine Sayyidina Ali, ko ka kara da Al-Hasan cikon wata shidan da yayi na shekara 30 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine khilafatun nubuwa. To shikenan ragowar 10 ba su hau ba, ba su yi ba. To ya za a yi su zama khalifa? Ka taɓa ganin khalifan da bai hau ba? Ai sai ka hau. To shi ne suka ce wa duk za a dawo da su, duk za a dawo da su don su hau su mulki abin da shi ne suka samar da aƙidatul raja'a. Har ma asalin abin da shi Ibn Saba ya fara a wancan zamanin, za mu karanta nan gaba kaɗan, shi ne sai yake cewa ya za a ce Annabi Isa zai dawo amma a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai dawo ba? Kuma gashi Allah ma ya faɗa, innal ladzi farada alayka alquran laradduka ila ma'ad. Sai suka fassara da laradduka ila ma'ad wai zai dawo da kai zuwa makoma, ma'ana in annabi ya mutu Allah zai dawo da shi. Malaman tafsiri suka ce ba haka ake nufi ba. Innal ladzi farada alayka alquran, me ake nufi? Wanda ya wajabta maka Qur'ani, laraduka ila inda aka fito da kai daga garin kuɗin nan Makka, to laraduka zai mai da kai. Ya mai da shi ko bai mai da shi ba? An cika alƙawarin wannan aya, ba ci aka ce in ya mutu za a dawo shi ba, ba wanda ya faɗi wannan. Wasu ma malaman da suka ruɗa har littattafai suka wai an ji wasu mutanen bayan sun mutu kuma suna magana, an ga wasu mutanen sun mutu, an yi sun yi mutuwa hakika. Mutuwa nawa ce ne ne? Ka san aƙida ce ta wasu da suke ganin mutuwa kala biyu ce, akwai mutuwa hakika, akwai kuma wacce ba ta hakika ba za ka mutu. Mu ko muna binne mutanen mu ne wataƙila ba su mutuwa hakika ko wani an ce ana binne wani da ransa ko. To inda kaga mutum ya magana gaskiya bai mutu ba, zai iya yiwuwa mutum bai mutu ba. Ni ma na taɓa ganin wani wallahi an sa shi a makara, na shiga za mu yi addu'a ya faɗi sunana, aka tashi aka fasa mutuwa a ranar. An masa wanka, an shafa masa kafir, komai da komai. To amma ai ba mutuwa ya ba. Malamin mu ne wani Malam Ali, muka je aka ce ya rasu, muka je za mu yi ban kwana, muka shiga a yi masa addu'a, an sa shi haka akan makara, wallahi shi ya farfaɗo, bai mutu ba. Sai na ji ya faɗi sunana, duk kowa ya tsorata, ya tsorata, aka tattashi. To bai mutu ba, wataƙila ba su je wajen likitoci sun tabbatar da mutuwa ba. Ba wanda yake mutuwa ya dawo sai dai idan mutuwa ba ta hakika ba ce. To su sun dawo da haƙidar raja'a, in ka mutu za ka dawo. Yau to wannan kuma aƙida ce wanda waye ya fara asasa ta? Abdullahi ibn Saba. Sannan bayan wannan aƙidar walwasiyyi, ya assasa aƙidar wasiya. Lokaci ya yi? Yawa. Ya assasa aƙidar wasiya, ita ce aƙidar da ake cewa wai annabi ya yi wasiya. Shi ya fara zuwa da ita kafin Abdullahi ibn Saba. Shi kansa Sayyidina Ali bai taɓa faɗa ba, ba wani mutum musulmi da ya taɓa faɗa cewa annabi ya yi wasiya wai a zaɓi Sayyidina Ali, domin Sayyidina Ali yana nan aka zaɓi Sayyidina Abubakar bai faɗa ba, ba kuma a samu sahabi ɗaya da ya faɗa cewa ya za ku yi haka ba. Yana nan aka zaɓi Sayyidina Umar, Bai ce dan me ba. Sai yana nan ma sai na Umar ya nada su su shida, ya ce a zaɓi ɗaya a cikinsu, aka zaɓi ɗaya, zama ba shi aka zaɓa ba, aka zaɓi sai da na Usman. Duk ba bai ce annabi ya yi wasiya shi ya ce a zaɓa ba. Sai kuma wani mutum from nowhere sai ya zo ce wai annabi ya yi wasiya. Shi ne wa Ibn Saba. Duk hadisin da zai ɗauko na shubha ne, duk hadisin da za a ce annabi ya ce a kawo a yi rubutu, ya ce a kawo alƙalami za a yi rubutu, yana ce to me ya ce? Duk malaman da suka ba da bayanin abin da ya faru na ƙarshe bayan ba a yi rubutun ba, sai da na Allah kansa ya ce da ni da shi ƙarshen abin da ya ce mun, in ɗauko abin da zan rubuta maka abin da ba za ku bata ba a bayana. Ya ce ga yawon ya rasu zan haddace. Sai ce assala assala wa ma malakat aymanukum. Ce kun ne muku nasiha kada ku wasa da sallah da kuma abin da dan damar ku ta mallaka. Cewa duk inda aka ɗora ka akan wani nauyi, ko tun daga kan baiwa iyalanka wurin wanda kake mulka, kar ka ga kana da ƙarfi akan mutane ka ki jin tsoron Allah. In ka waiga ka ƙarfin kowa, to dubo kuma akwai Allah, sai ka tausayawa na ƙasa. To manzo Allah ya yi jan kunne akan wannan, cewa a kula da sallah, sannan a kula da kuma wanda yake ƙarƙashin ka. Sai na halitta shi ne ƙarshen abin da manzo Allah ya faɗa. Daga nan kuma ya daina ganawa da duk abin da ya kuma suma, sai kuma ƙarshen abin da yake alaƙarsa na matarsa, domin ta ce a kan haƙarƙarinta zuwa cinyarta a nan ya rasu. Ina ce Allah wa fi rafiqil a'la, wannan magana ce. So daga tsakaninsa da mutanen da ba na cikin gida ba, dama hawa uku ne. Akwai wanda zai ce maka ƙarshen abin da manzo Allah ya faɗa cewa a yaƙi wasu mutane, wannan a masallaci ne tsakanin mutane kawai ne ce akwai ta'ali. Wannan kuma tsakanin jama'a da suke na cikin gida. Wannan kuma last abin da ya faɗa tsakaninsa da Allah, ya daina ma fahimtar abin da yake tsakanin da mutane, kawai Allahu fi rafiqil a'la haka ya rinka faɗa. Sannan rai ya an fara fitar da shi. Saboda ka wata magana ka zo ka ce ya ce sai na Ali ne wasiyi, shi sai na Ali bai sani ba sai kai. To sai a ce ma a ina ka samo wannan aƙidar? Sai a gaya maka wanda ya fara zuwa ne ta Abdullahi ibn Saba. In ko ka ce ba haka ba, kawo wata ruwaya ƙwaya ɗaya daga wani sahabi ko wani tabi'i, ko musamman dai sahabi, tunda sahabbai dukansu sun zamanto mutane ne masu taimakon addinin nan, ka yarda da su aka kafa addinin nan. To sahabi ɗaya tal da ya fahimci wani hadisi akan cewa annabi wa sai da alwasiya, har shi kansa sai na Ali ba za a iya kama ka ba. Da haka asalin aƙidar da kaina take ta zo daga Abdullahi ibn Saba. Shi ya kawo na aƙidar cewa wa annal imamata, kuma cewa halifancin annabi takunu fi baitin wahidin, za ta kasance ne a cikin gida guda ɗaya, wa gairi zalika, da wani wannan. Saboda haka wannan shine kusan abin da ya faru. Za mu ci gaba da yin bayani akan Abdullahi ibn Saba sati mai zuwa. Ina ga lokaci yayi cewa akwai shi, magana ne ta tabbata akwai Abdullahi ibn Saba da kuma irin aƙidar da ya yaɗa da kuma wanda suka taimaka masa wajen yaɗa jita-jita da hanyoyin da aka bi. Allah ya za mu karanta in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika,